Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala man la nabiyya ba'dahu wa ala ali baitihi sayfi ma baqiyatullahi fil ardi sahibul asr waz zaman arwahana lahu fida. Amma bad, yan uwana na wannan majmu'a Manba'ur Ramli wal Kaffi na WhatsApp da Telegram, ina mana barka da safiya. Kamar yadda a karatunmu na baya akwai sadda na ce za mu yi karatu akan hukuncin aure a ramlu, amma ta fuskacin sunan Allah Almusawwiru. Na ba da hukuncin kausaji, yadda mutum zai gane ɗabi'ar matar da zai aura ta fuskacin sunan Allah Almusawwiru. Haka zalika yau kuma insha Allahu rabbi zan yi mana hukunci na sunan Allah Almusawwiru idan mutum zai yi aure. Shi hukunci na aure hukunce-hukunce ne suna da daman gaske, kowa da ta inda yake shiga ƙasa yi hukunci. To zan ba mu wannan hanya ce mai sauƙi kuma mai inganci, ingantacciyar hanya ce. Idan mutum yana son sanin lamarin aure, ya zai yi auren, zai yi ko kuma ba zai yi ba? To da farko mutum idan ya zuba ƙasa da wannan niyya akan aure ɗin, sai mutum ya ɗauki sunan Allah Almusawiru. In ya tara adadinsu kamar da karatun baya ya gabata, yan uwa dai na wannan ma'arufai ne akan haka, cewa mutum zai zub da 12, to shine zai rage bakwai. To direct mutum zai tafi tauraron gidan bakwai ne. Idan mutum ya zuba ƙasar kenan nake nufi, zai yi hukuncin aure a sunan Allah Almusawiru, to zai duba tauraron da ya soka a gidan bakwai. In ya samu tauraron da ya soka gidan bakwai, sai ya yawata da shi kamar lamiri. Yan uwa sun yi tambaya ya ake gane kamar mutuwar lamiri. Ina nufin misali, idan muka duba gidan bakwai sai muka samu tauraron inkis a bakwai, to za mu duba gidan takwas sai mu ga menene. Misali sai muka samu ɗariƙi a gidan takwas, to sai mu dawo gidan biyar, gidan ɗariƙi kenan, sai mu duba mu ga menene. Sai muka samu sa'ili, sai mu dawo gidan 13, gidan sa'ili. Misali sai muka samu ɗariƙi, kaga lamiri ya mutu akan ɗariƙi, sakamakon ɗariƙi ya maimaitu sau biyu. Duk tauraron da za a yi ta yawata, komin tsawon yawatawan da za a yi kuma ba matsala ba ne, amma dai tauraron da aka fara taɓa shi sau biyu, to shine lamiri ya mutu a kansa. Amma ta janibin sunan Allah Almusawiru kenan. Amma yadda ake cire lamiri na ƙasa ɗin gabaki ɗayanta kuma wata hanya ce daban. Karatu na gaba zan yi bayani akan yadda ake cire lamiri insha Allah. To idan mutum ya yawata da tauraron gidan bakwai sai ya mutu kamar lamiri, sai ya mutu akan tauraron kausaji, to da farko mutum zai dubi wannan tauraron kausajin a wannan ƙasar yana da ittisali ko ba shi da. Idan yana da ittisali, yana da kuma maɗalubi, to wannan auren zai yi da izinin Allah. Aure ne wanda zai yi. In kaga auren bai yi ba, to sai dai in ku ne kuka fasa, amma da izinin Allah wannan auren zai yi insha Allah rabbi. Wannan shine hukuncin kausaji kenan idan har aka yawata da shi. Amma sharaɗi guda biyu: idan yana da ittisali, yana da kuma maɗalubi, to shine auren zai yi. Amma idan babu, to tabbas auren ba zai yi ba, auren ba zai yi. Sai dai idan a sunan Allah Almusawwirun ne, to ana iya bin wani hanya kuma daban insha Allah. Allah samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullah.